Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyo ɗin insha Allahu zan nuna muku wani strategy mai sauƙin gaske wanda in dai har kai understanding nashi, ka fahimce shi da kyau, to tabbas za ka fara samun a lot of money a ainihin kasuwan forex ko kuma crypto. Wannan strategy ɗin da zan nuna muku shi ICT strategy ne wanda ake kiran shi da ainihin power of three. So wannan strategy yana da kyau, sai dai kafin ka fara amfani da wannan strategy ɗin yana da kyau a ce ka san session, domin ta hakan ne za ka iya identifying nashi ka fitar da shi yadda ya kamata domin ka ainihin yi trading da ainihin wannan strategy ɗin. Idan muka lura a session muna da Asian session, sannan muna da London session, sannan muna da London to New York ainihin opening. So idan kuka lura kuma gashi a nan mun rubuta muna da ainihin abin da ake cewa ainihin accumulation, muna da kuma manipulation, muna da kuma distribution, wanda duka wa'innan su ne yau za mu yi bayanin su a cikin wannan ainihin bidiyo namu insha Allahu. So kamar yadda na bayani na ce insha Allahu za mu yi bayani akan wannan strategy na ICT wanda ake cewa power of three. Wannan strategy ne na ICT, kuma ya yake shine da farko dai abin da ake cewa ainihin accumulation shine da farko market, mun sani cewa market tana tafiya ne a direction guda biyu ko mu ce uku. Tana tafiya a ainihin ranging, sannan kuma tana tafiya a ainihin wato higher high da kuma higher lows. Misali a daidai wannan level ɗin shine, misali a daidai wannan level ɗin muna da haka, market tana tafiya a haka misali kenan. Misali market tana tafiya a daidai wannan level ɗin. To a daidai wannan level ɗin idan kuka sani muka fahimta, za mu ce a daidai wannan level ɗin shine market tana tafiya wato a ainihin ranging market. Market tana tafiya a ranging kenan a daidai wannan level ɗin. So idan wannan kuka lura shine muke cewa ainihin manipulation, accumulation kenan. Wannan market tana tafiya a ainihin ranging. To a daidai wannan level ɗin kuma sai market a daidai wannan level ɗin akwai wa'inda za su yi intertrading a daidai wannan level ɗin, za su yi intertrading a daidai wannan level ɗin su kuma. So nan kuma ƙasan wannan candle ɗin shine wato SL nasu. Ƙasan wannan candle ɗin, ƙasan wannan ranging ɗin da muka fitar shine zai zamanto a daidai wannan level ɗin za su sa wato SL nasu a daidai wannan level ɗin, saboda suna tunanin cewa market za ta yi pushing up, because market yanzu a daidai wannan level ɗin market ɗin tana tafiya between support and resistance kenan. So a daidai wannan level ɗin kuma su 'yan retail trader waɗanda ba su san, ba su da ilimi sosai, so za kuma su intertrading a daidai wannan level, za su sa ainihin SL nasu a daidai wannan level ɗin. So za a zo a hitting SL nasu, kuma aka hitting SL nasu market za ta ainihin drop ƙasa. Idan market ta yi drop ƙasa, sannan kuma market sai ta ba mu ainihin abin da ake cewa manipulation a daidai wannan level ɗin shi kuma, a daidai wannan level ɗin shi kuma, a daidai wannan level ɗin. So market ta ba mu abin da ake cewa ainihin manipulation. An yi manipulation, an yaudari mutane a daidai wannan level kuma. To a daidai wannan level kuma ga direction, ainihin direction na tafiyar market shine market za ta ba mu ainihin abin da ake cewa distribution daga daidai wannan level ɗin kuma shine market ta pushing up. To a daidai wannan level ɗin kuma shine nan aka samu abin da ake cewa ainihin distribution. A daidai wannan level ɗin an samu abin da ake cewa ainihin wato distribution. So a nan gurin muna da accumulation, nan kuma muna da manipulation, nan kuma muna da distribution. To wannan distribution ɗin shine dama asalin tafiyar market ɗin. A nan gurin wa'inda 'yan retail trader a daidai wannan level ɗin, wa'inda suka yi buy a wannan level ɗin, an yi hitting SL nasu ne, an kwashe liquidity a daidai wannan level ɗin, an yi hitting SL nasu a daidai wannan level ɗin. Da market ta yi hitting na SL nasu ta dropping na ƙasa, sai market ta zo nan gurin ta ɗan yi consolidation kaɗan a daidai nan gurin, sannan kuma market sai ta ainihin ci gaba da ainihin tafiya wato direction nata. So a daidai wannan level ɗin kuma an samu abin da ake cewa ainihin distribution, wanda wannan shine ainihin dama tafiya na ainihin direction na market ɗin. Bari mu ainihin yi copy na wannan sai mu ɗaura shi a ainihin yadda kowa zai gane. So a daidai wannan level ɗin nan muna da accumulation, wannan kuma muna da manipulation shi kuma a daidai wannan level ɗin. So wannan kuma muna da manipulation. So shi kuma wannan muna da ainihin na uku, muna da ainihin abin da ake cewa wato distribution. Wannan kenan, shi kuma muna da distribution. To.
Wannan strategy ɗin ana aiki da shi gaba ɗaya a ainihin abin da ake cewa za ka iya amfani da shi gurin buy, za ka kuma ka iya amfani da shi sell. Yanzu wannan mun yi bayani ne akan ainihin sell na buy opportunity kenan, inda yanzu an samu accumulation, an yi hitting SL ɗin wa'innan a nan gurin, market ta yi ta zo nan gurin ta ɗan yi consolidation, an samu manipulation a daidai wannan gurin ɗin kuma, sannan market ta zo ta yi pushing up. So wannan dole sai ka san session, kuma dole sai ka, kamar yadda na gaya muku a farko, dole sai ka san session sannan za ka iya amfani da shi wannan power of three ɗin. So yanzu bari mu ga misali kuma akan buy, akan sell opportunity shi ma. Market tana an samu, okay, bari in cire wannan. A daidai wannan level ɗin a ɗan gurin mun samu abin da ake cewa manipulation like this. Market ta ɗan yi consolidation, an samu consolidation, consolidation, consolidation a daidai wannan level ɗin. Yawwa, so an samu consolidation a daidai wannan level ɗin, shi ma nan za mu ainihin fitar da shi a daidai wannan level ɗin. Nan za mu fitar da shi, sannan kuma a nan gurin akwai inda za su nemi opportunity na ainihin sell a daidai wannan level ɗin. Su kuma a daidai nan gurin yanzu market su kuma za a yi hitting na SL nasu a daidai wannan level ɗin, an yi hitting SL nasu a daidai wannan level ɗin. Okay, sorry, bari in cire wannan abun. A daidai nan level ɗin yanzu nan market an samu accumulation a daidai nan gurin. Yanzu market ta kuma zo an yi hitting SL na wa'innan, su kuma yanzu market ta bamu manipulation a daidai wannan gurin. So market ta bamu manipulation a daidai wannan level ɗin. So shi ma bari mu fitar da shi, an samu manipulation a daidai wannan level ɗin. Yawwa, so daga daidai wannan level ɗin kuma sai aka samu abin da ake cewa wato distribution, wanda dama shine asalin tafiya shi na market ɗin kenan. Aka samu wannan distribution. To a daidai wannan level ɗin su ma wato market kuma ta zo nan ta yi wato hitting TP. Wannan shine tafiyar market ɗin, wanda dama asalin tafiyar market ɗin wannan shine tafiyar market ɗin. A daidai wannan level ɗin 'yan retail trader an yaudare su ne. Market tana ta ranging, tana ta ranging between support and resistance, between support and resistance, can kawai sai ta fasa. Ainihin tana tafiya sama, aka samu ɗan ranging kaɗan, market za ta distribution zuwa kuma ainihin direction nata. So wannan shine ake cewa power of three. Idan ka iya identifying wannan a chart naka, to tabbas za ka ga kana samun alkhairi ƙwarai da gaske sosai, domin zai taimaka ma gurin gyara ma trade naka. Kamar yadda na gaya muku, wannan dole sai ka san session, sai ka san session, ka iya fitar da kowane session, sannan za ka iya amfani da shi wannan strategy ɗin. Wanda insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda za ku iya identifying kowane session ku fitar da shi, a Asian session da kuma London Open da kuma London to New York ɗin, duka zan nuna muku. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi identifying shi wannan power of three ɗin a ainihin chart, yadda za ku iya fitar da shi a chart da kuma yadda za ku iya taking trade da shi a ainihin chart insha Allahu. So in Allah da za mu dakata a nan gurin. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku daure ku like na wannan bidiyo ɗin, sannan ku share na wannan bidiyo ɗin ma sauran al'umma domin su ma su gani su amfana. Sannan kamar yadda na gaya muku, akwai signal group a ƙasa, akwai signal group namu wanda muke bada ainihin signal kyauta. So za ku iya dubawa, link yana nan a ainihin bio na, in a TikTok ne, in kuma a YouTube ne ku duba a description, in kuma a Facebook ne ku duba a gurin comment, za ku ga wannan link ɗin, sai ku ainihin joining insha Allah. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.